Yi ƙoƙari a rinƙa yi mata fashi, za a tayar da yaƙe-yaƙe, yaƙi tsakankanin ƙasashenmu da ƙasashensu, yaƙi na basasa, a ta da yaƙi, a amfani da 'yan tawaye waɗanda za su zo su rinka hallaka mutane, mata a rinka ba su magani su rinka sha, saburo yanzu za a rinka sa mai wato abubuwa dahi wanda in ya ciji mutum ba zai
Wani virus suna ne musulunci. Duk inda akwai musulunci wurin yana da nauyi, yana da tauri, amma duk inda babu musulunci abin na da sauƙi. Kun sanya ake gane haka? Bari in baku misali. Bari in baku misali da Niger da Najeriya, tunda cikin Niger da Najeriya muke. Yanzu in ka tafi kudancin Najeriya, zaka iske tsoho mai shekara 80 bai taba zuwa boko ba, amma yana yin English broken. Haka ne ko ba haka ba? A arewa professor sai ka iske baya yin turanci sai in ya je wurin aiki. Matsala ce ko ba matsala ba? Su a wajen su matsala ce. To haka yanzu in ka ɗauki Niger, ɗan bokon ma bai ma ƙware cikin bokon ba, bai iya turancin sosai ba. Amma in ka te Cote d'Ivoire, tsoho za ka iskewa mai shekara 80 bai taɓa zuwa lakol ba, amma yana yin Faransai. Saboda mi? Saboda su sun gane an ɗauki yarensu da muhimmanci. Idan bature ya zo ko wata aƙida ta zo, to duk mutumin da yake arne ko mai gurɓatatta aƙida sai ya ji daɗi ya karɓe ta. Amma duk inda sun ka zo sun ka iske musulunci, sai su iske ko da sun mamaye wurin, amma mutanen ba su yadda da su ba. Wannan shine matsala ɗin. Saboda su shi kafiri da ka kirkira na'ura, yanzu in ka zo wajen arna ka kawo wata na'ura ko ka kawo wani abu, ai shi yasa suka yi saurin karɓar addinin Kiristanci. Kudancin Najeriya an karɓe shi, in ka tai Gabon an karɓi Kiristanci, in ka tai wajen su Kwatano an karɓi Kiristanci, in ka tai su wajen Togo. Me yasa? Saboda su dama ba su kan wani a ta aƙida ingantatta. Amma mu nan fa ina bai yiwuwa, ba za su ci nasara ba. To suka ce wannan ita ce matsalar su, suka ce matuƙa akwai marabu cikin harka, akwai matsala. Mu ko don kayi jirgin sama, kayi na'ura, kayi WhatsApp, kayi internet, duk ba mu ce ba kai ba, kayi. Amma Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najas. Duk kahirin duniya najasa na wallahi. Kenan baka ganin su da mutunci da kima. Shi yasa kullun suke ta ƙoƙari su gani ya za a yi a lankwashe tafiyar addinin musulunci. To sai suka ce a sa muna alhisar al-iqtisadi. Dan haka dan Faransa ta ce ba za ta ba da kuɗi a biya ma'aikata ba, ba yau ne aka fara ba. Don sun kirkiro kuɗi don su riƙe mu, ba yau ne aka fara ba. Ba sabon abu ba ne. Ya ku ƴan uwa musulmi, daga ciki tun da lokaci yana matsowa, akwai alhisar wato al-ijtima'i, shine na zamantakewa. In kuka duba Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wani tsari ana kiran shi, wato ilimin su da suke karatu cikin ilimin geographiya, sunan shi dividend demographic. Yawan mutane, sai ku ji ana cewa mutane sun yawa, mutane sun yawa, mutane sun yawa. Muna ganewa? To wannan shubha ce, kan wannan za mu tsaye da karatu. Sauran daɗa sai wata rana in Allah ya ba da iko tana yiwa ai bayani kansu. Muna ganewa? Almuhimmu dai a'a, a dai bari a tattauna da lajina. Alhisar al-ijtima'i, turawa da suka mamaye ƙasashe na duniya, to sun fahimci cewa musulmi ƙasashensu ana samun adadin mutane mai yawa. To sai suka ƙirƙiro siyasar ya za a yi a rage adadin mutane a duniya. To shikenan suka zamna suka yi tunani. Wannan hutta ce wadda waɗannan 'yan mintuttukan ba za su isa ba, amma zan ba ku waɗansu abubuwa da za su zamanto kamar fitila ne gare mu. In muka dibi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisi na Anas bin Malik wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, da Imam Tabarani da Imam Ibn Hibban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadud alwalud, ko aure mace mai ƙaunarku mai kuma haihuwa, mai yawan haihuwa, domin alwaludu mai yawan haihuwa fa'ul ne. Me yasa bai ce a ce mai ƙauna ba kawai yayin shiru? Saboda ko mace tana ƙaunarka in ba ta haihuwa, yau da gobe in ji malamai, mace in tana yawan haihuwa ba ka ƙaunarta, kuma zaman ba zai yi daɗi ba. Sai ce fa inni mukathirun bikumul anbiya a yawmal qiyama, zan yi tinƙaho da yawan ku a gaban annabawa ranar tashin alkiyama. Akwai hadisi na Ma'aqil bin Yasar wanda Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da shi, ya ce tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikumul umam, sai yi shiru, bai isuwa ba, bai ce yawmal qiyama ba. To sai ka ɗauki wadda riwaya da waccan sai ka haɗa su.
Wancan mukathirun bikumul anbiya'a, dan Qur'ani sai ce to kajiya, can an ce mukathirun bikumul anbiya'a, nan kuma an ce mukathirun bikumul umam. Kajiya, wai annabi ya faɗi magana biyu. A'a, da an ka ce al'anbiya'a, ai kowane annabi yana da tashi al'umma. Kenan can an ce al'anbiya, na an ce al'umam. Sannan kuma da an ka ce yawmal qiyama, saboda kenan can ranar tashin alkiyama ne abin zai kasancewa. To sai Turawa sun fahimci cikin addinin mu ana kwadaitar da mu ga samun zurriya. To sai suka ce to wannan abin tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Shi yasa mu mai da hankali da kyau. Turawa ba sa cewa mutanen Indiya sun yi yawa. Turawa ba sa cewa mutanen China sun yi yawa. Turawa ba sa cewa mutanen Pakistan sun yi yawa. Turawa ba sa cewa Larabawa sun yi yawa. Me yasa suke zancen Afirka? Kuma kai dan Afirka kake zamne, kana cin tuwo, kana koshi, kana kwana, baka hankaltawa. Akwai dalilai, amma zan faɗi waɗansu daga cikinsu. Kafin in faɗi dalilai, za mu yi musu raddi a alƙur'ananci. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya nuna yawan al'umma ni'ima ce ga al'umma. Annabi Shu'aib me yake gaya ma mutanensa? Wazkuru iz kuntum qalilan fakaththarakum. Ku tuna ni'imar Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum qalilan fakaththarakum. Kuna ‘yan kaɗan sai Allah ya yawaita ku, ga abinci, ga matan Allah ya bayar, a ci abinci, a samu ni'ima, ga kwanciyar hankali, a samu ‘ya'ya, kun yi yawa. Saboda mi? Saboda in kuna ‘yan kaɗan, yi muku zama guda ba wani abu ba ne. Shi yasa Fir'auna da ya kori Bani Isra'ila zai hallaka su, sun tafi sun kama hanya. Mi ya ce? Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Kajiya, ya ce ‘yan kaɗan ne, ‘yan jama'a ce. Wato ashe wannan yana nuna maka cewa yana daga cikin abin da ake ƙoƙarin a mallake ku, ku zamanto ba ku da yawa. Mun gane wannan? Nassi ne Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala har yanzu yake tuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa ni'imarsa a kansu a lokacin da suke Makka suna ‘yan kaɗan. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas.
Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas. Ashe kasancewa ku ‘yan kaɗan yana daga cikin sanadiyyar rauninku, tunda ba ku iya yin magana a ji, kuma ana iya kewaye ku ai muku zama guda. Kenan dole na su Turawan nan su nemo hanyar da za su bi su gaba mu yi yawa ba, tunda an riga an mallake ka, shi ko azzalumi ya mallake ka, bai son ka sulɓuce, bai son ka kubce. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba su a gare su. To wannan shi yasa suka ɗauko wannan hutta. To zan ɗan yi bayanai kaɗan, saboda wanga hanyoyin da za a bi a rage mutane a duniya sun faɗi hanyoyi daban-daban, suna da yawa. Sun ce za a yi ƙoƙari a rinƙa yi mata fashi, za a tayar da yaƙe-yaƙe, yaƙi tsakankanin ƙasashenmu da ƙasashensu, yaƙi na basasa, a ta da yaƙi, a amfani da 'yan tawaye waɗanda za su zo su rinƙa hallaka mutane, mata a rinƙa ba su magani su rinƙa sha, saburo yanzu za a rinƙa sa mai wato abubuwa dahi wanda in ya ciji mutum ba zai haihu ba. Za su yi amfani da abincin da muke kawowa da ƙasashensu a saka abubuwan da suke sawar ba za a haihu ba, da sauransu. Suna da yawa abubuwan da sun ka faɗa. Amma China ba ta da yawa. China ta fi kowace ƙasa yawa a duniya. Ƙasa mutum biliyan 2, miliyar 2, miliyar, miliyar, in an ce miliyar ko biliyan, mutum miliyon so dubu ka ƙara wani dubu, su ne mutanen China, mutum biliyan 2. Amma ba a taɓa cewa sun yi yawa ba. Kun san sirrin? Saboda mu baƙaƙen mutane da ƙasashenmu, saboda suna ganin arzikinmu a hannunsu yake. Idan muka yi yawa, arziki zai dawo a hannunmu, kenan dole a ce mun yi yawa. Muna ganewa? Na biyu, ba su son mu yi ilimi. Ƙadiyyar ba ƙadiyyar talauci ba ce ko kaza. A'a, shin ina ilimi ina aiki? Domin idan mutane masu yawa suna aiki, ai aiki zai yi kyau. A da mai ɗa 40 shi ne ke da al'umma, kuma shi ne ma abin misali a cikin al'umma. In kana da gona 10, sai a nome maka su cikin sauƙi. Ko ba haka nan ba ne? Dan Afirka bai jin tsoron aure. To yanzu da Turawa sun ka kawo lakwal, sai ka sa ƙato 20 lakwal, kuma babu wanda ya nemo abinci.
Kaga matsala ta ƙaru. Ba su noma, sai shan shayi da shisha, kuma in ka to ba a gaishe ka. In baka nemo abinci kuma kada ka ta ƙare. Ga girman kai, ba su iya nemo abinci ba, amma sun iya français fa. An iya rouler R. Ça va? Vous êtes en bon état de santé, hein? Amma kuma bai iya noma ba fa. Wallahi bai iya nemo kai ne abincin safe ba, bai iya nemo wanda maraice ba, bai iya nemo wanda dare ba, kuma wayayye na. Kai daga nemo mai abinci dare da rana, kai abba ƙauye, shi da bai iya nemo abincin da zai ci ba, wai shi ne an wayayye saboda ya iya français. To sai suka kirkiro wannan. To bari mu aje su Pakistan. Yanzu su Pakistan, su China sun yi ƙarfi, suna da yawa kuma suna aiki, sun tsare ƙasashensu. Okay? To sai ƙasashen Larabawa. Me yasa Turawa su ya Larabawa sun yawa? Saboda Larabawa al'ada ta zo ta mamaye su. In muka diba lokacin da musulunci ya zo, da wuya ka samu sahabi mai mata ɗaya. Amma yanzu sai Larabawa suka ɗauki wata al'ada, shine cewa mace guda za ka aura. Sai ka iske Balarabe biloniya, miliyar miliyar gare shi, amma mata guda gare shi. Shi yasa akwai wani ciwo da ake kira al'unusa. Al'unusa, riƙe da kyau, da ainun da nunun da wawun da sinun da ta'un. Al'unusa, ka je ka buga cikin Google kaga al'unusa fil alam, inda ake samun mata masu shekaru da dama ba su yi aure ba. To ƙasashen Larabawa suka fi yawa saboda ba a yin biyu. To tun da ba a yin biyu, ba sa jin tsoro. Mace takwas, biyu na suka samu aure, shidda sun mutu gida. Kaga bature bai jin tsoron su yawa. In dai mace guda ta za a aura ta hai, kuma yanzu mace ta kai shekara, mai shekara 35 da mai shekara 40 a ƙasashen Larabawa budurwa ce zar. To mace ta yi aure da shekara 40, ɗa nawa za ta haihuwa? Shi yasa ba kwa jin suna cewa Larabawa suna yawa. To wa suke ganin shina yawa? Afirka. Me yasa? Saboda tun lokacin da suka zo mulkin mallaka, da suka zo, kun san cikin Kiristanci an ce ba a yin auren mace biyu, guda. Su kuma ƙarya suke yi. Annabawan da an ka ba da labarin su cikin Injila da Attaura, waɗancan annabawan Bani Isra'ila, sai ka ji annabi da mata 30. Annabi Ibrahima shina da mata biyu, ba mata guda gare ba. To daga ina ne aka ce a tsaya da mata guda? Pasto pasto sun ka kirkiro shi. To da aka zo Afirka, matsalar da suka ci karo da ita, sai aka iske sarakan Afirka akwai mai tsakanin mata da bayi, wani 70 gare, wani 80. Da an ce mace guda za a yi, sai ce kai, wanga addini bai shiga. Sai sun ka ce Yesu Almasihu ya ce ai exception banda Afirka, shi dan Afirka ba matsala, shi na iya shiga ko da yana da mata guda. Muna ganewa? To kenan mu Afirka ba mu da tsoron ƙara iyali, saboda mu mun ɗauki rayuwa kamar matsayin aure wani nau'i ne na taimako a cikin al'umma. Ka taimake mace, mace ta taimake ka, kenan babu wata matsala. Za ka kare ma mace mutuncinta ne. To shi yasa suke ta ƙoƙarin su ce 'yan Afirka sun yawa, 'yan Afirka sun yawa, 'yan Afirka sun yawa. Amma bari mu ba da misali. Yanzu an ce tattalin arziki yana da alaƙa da ƙarancin mutane ko yawancin mutane. China tana da mutum biliyan 2, Niger tana da mutum miliyan 26. Sai ka buga China so 78 zuwa 79. Mutanen Niger sai an buga su so 79 sannan a samu mutanen China. Kuma daga China ake kawo muna salula, daga China ake kawo muna shinkafa. Ya wanda yake da irin al'ummar mu so 79 kuma ya kamata ya kawo muna abinci? Mu ya kamata mu ci shi ko shi ya kamata ya ci shi mu?